Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Mazan Kenan, wallafar Zulai Sabitu. Ba shegari bayan mun gama sallar asubahi, na shiga ɗakin Umma, na durƙusa a gabanta domin ba nan motar za ta zo ba, za mu haɗu ne a gidan yayarmu da muke uba ɗaya, don a can ɗin ya fi kusa, shi yasa ma gaba ɗaya kayanmu muka kai su can. Na ce Umma zan tafi. Sai ta ɗora hannunta a kaina tsawon minti 10 tana karanto min addu'o'in tsari kafin ta ce, kina da hankali da tunani da hangen nesa, wanda ba sai na ce miki wani abu game da zaman aure ba. Ina so ki kwantar da hankalinki, kar ki saka damuwa a cikin ranki akan dukkan wani abu da zaki ji ko kuma ki gani. Insha Allah addu'ata za ta kasance tare da ke gabanki da kuma bayanki. Kamar wata ƙaramar yarinya, sai da na yi kuka na gode wa Allah kafin na yi mata sallama ni da autarmu muka fito daga gidan zuwa gidan yayarmu. Sai bayan mun ƙarasa na kira mai mota na sanar da shi muna jiransa, ya ce mana gashi nan zuwa. Muna zaman jiran driver ɗin na ce da Hassana, ku ɗauki taliya a cikin kayan abincin nan mu dafa, saboda kun ga dai da yara su yaye za su tafi, kuma kun san sarai yara ba sa jimirin yunwa. Yayi ta yi saurin amsar zancen da cewa wata irin taliya kamar wanda za mu shekara akan hanya. Na gyaɗa kai na ce yaya ku yi haƙuri a yi dahuwar, domin ita tafiya daga ka fita daga gida komai na Allah ne, sai yanda Allah ya yi. Kar mu zo mu shiga haƙƙin yara. Ganin dai yaya za ta kuma yin magana sai Hassana ta dakatar da ni ta miƙe ta shiga dafa taliyar. Sai da direba ya ƙaraso suka yi lodi sannan aka sauke taliyar. Muka zuba a kwano muka yi shirin tafiya. Daga ni sai Hassana ta, sai autar mu, sai kuma waɗanda muke uba ɗaya guda uku. Tun muna hira har muka daina barci ya awon gaba da mu. Tafiya ta yi tafiya, can sai motar ta fara tafiya a hankali. Gudun da direba yake yi sai ya rage, har ya samu waje a gefen hanya ya yi fakin kafin ya fito ya fara duba tayoyin motar. Buɗe motar ɗaya daga cikin yaran motar ya yi, sai duk muka fito. Direban ya ce, tayar motar nan fa ta fashe. Ajiyar zuciya na sauke tare da furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na waiga na kalli dajin Allah da muke cikinsa, domin dai babu gida gaba bare kuma baya. Na ce Allah ya sa hakan alkhairi ne. Muka ciro tabarma daga saman motar, muka shimfiɗa a gindin wata bishiya, muka zauna muna ɗan yin hira. Su kuwa suka shiga iya ƙoƙarinsu ko za su iya liƙe tayar motar, amma abin ya ci tara. Ina jin lokacin da direban ya ce, fito da waccan ɗaya tayar mu gwada ko za ta yi. Haka yaron ya fito da ita. Sai kuma cikin ikon Allah tun kafin a saka ta a jikin motar ita ma ta yi faci, don har muna jin ƙarar iskar da ke fita daga cikinta. Yanzu kam ina gari dole mu tare wata motar a samu wani ya kai tayar cikin gari, sai a gyara a dawo da ita sai mu ci gaba da tafiya. Haka kuwa kowa ya yi na'am da wannan shawara. Suka kuwa tare wata mota mai wucewa. Ɗaya daga cikin yaran ya tafi da tayin motar, mu kuwa muka ci gaba da zaman jiran dawowarsa. An ɗauki lokaci mai tsayi kafin ya dawo. Yana dawowa suka saka tayar muka ci gaba da tafiya. Ba mu muka isa garin Tasawa ba sai ƙarfe 1:30 da minti 10 na dare. Kamar yadda suka yi magana da babana kuwa haka ya sauke mu a gidan Rimbo. Ina ji ina gani suka riƙa sauke min kayana da ƙarfi suna wurge da shi. Har sai da suka karya min hannun kujera, ban iya cewa komai ba har suka gama na yi musu godiya, na biya shi kuɗinsa kamar yadda muka yi magana da shi a baya, ya yi mana sallama ya tafi. Tabarmar da muka yi amfani da ita a daji haka muka kuma shimfiɗa ta, ‘yan uwana sai mita suke yi, ga yunwa, tafiya babu galihu, haka duk na rasa abin da ke min daɗi. Nan na nufi wajen wanda ke kula da gidan Rimbo na yi masa bayani kamar yadda mijina ya ce na yi masa. Buɗar bakinsa sai ya ce, gaskiya ba mu da wajen da zai ɗauki wannan uban kayan a cikin motar da za ta zo yanzu. Shiru na yi ina sauraron sa kafin ya ce, kayan naku ne sun yi yawa, ni dai haƙuri na bashi don na ga kamar ransa ya ɓaci. Sai bayan ya matsa daga nan ne sai na kira mijina, yana ɗagawa na ce, babana ka yi haƙuri na kira ka da daddare ko? Ya ce babu matsala, ya kuka yi? Nan na kwashe na sanar da shi yadda muka yi. Ya ce idan direban da zai tafi da ku ya zo ki haɗa ni da shi. Yana gama faɗin haka ya yi min sallama ya kashe wayar. Na kuma komawa na yi wa mai kula da wurin bayani, ya ce to ku zauna har direban ya ƙaraso. Nan na koma kusa da 'yan uwana raina babu daɗi, musamman irin mitar da yaya take yi, babu yanda na iya sai tagumi da na zuba ina kallon su. Can sai ga motar ta ƙaraso, kamar yadda Khalil ya buƙata haka na haɗa shi da direban. Bayan sun yi magana ya miƙo min wayar ya ce, za mu yi ƙoƙari mu ɗauki kayan iya wanda motar ta ɗauka.
Zuwa anjima idan wata motar ta ƙaraso sai a saka wanda ba samu waje ba. Na gyaɗa masa kai na yi godiya kafin muka shiga motar muka bar Tasawa don zuwa Damagaram. Sai wajen ƙarfe 3 na dare muka ƙarasa garin, a nan dai gidan Rimbo aka sauke mu, sauran suka zube don yin barci. Ni kuwa na kira wayar angona, sai dai baya ɗaga kiran, takaici ne ya rufe ni, sam na rasa abin da ke min daɗi. Don dole na miƙe na shiga ban ɗakin da ke cikin tashar, na ɗauro alwala na zo na fara nafila. Ina ƙoƙarin kai wa Allah kukana, ko don na rage kashi 80 na cikin damuwar ta addabi ruhina, domin wani irin nauyi nake ji a zuciyata. Sosai siyaye suka yi nisa a cikin barcinsu, wanda ni har yanzu Allah bai bani ikon ko da rintse idanuwa na ba, bare kuma a yi zancen barci. Duk ƙwarewar bacci wajen sata a wannan dare ya gagara zuwar min, domin ni kaina ban san takamaimai menene ya sanadin rashin barcin nawa ba, duk kuwa da uwar gajiyar da ke addabar jikina. Ƙarar motocin da za su yi lodi misalin ƙarfe 3 dare ne ya tashi 'yan uwana da ke ta sharar bacci. Akan idonmu motar da za ta tafiya mai ta fice, ta Agadez ma ta fice, mai zuwa Difa ma ta fice. Tun akwai hayaniya har gidan bus ɗin ya zo ya yi tsit, alamar komai ya lafa. Tuna asuba ta yi, sai kawai muka miƙe muka shiga ban ɗakin da ke wajen muka ɗauro alwala. Na gama sallah kenan ina azkar ɗin safiya. Wayata ta ɗauki ƙara, na saka hannu na ɗaga tare da yin sallama, ya amsa min kafin ya ce, "Amarya ba ka yin laifi." Shiru na yi tsabar takaici, ban ce masa komai ba sai ya ce, "Hello?" Sai da na yi namijin ƙoƙari wajen ganin na kore takaicin da ya tokare min makoshi na ce, "Babana, menene wannan dan Allah?" Ya ce, "Menene ya faru?" Na ce, "An kawo mu tasha an zubar da mu, babu dangin iya bare kuma na baba, ban san kowa ba, ban kuma san inda za mu dosa ba. Kai da muka zo dalilin kama har yanzu baka zo gare mu ba." Na yi saurin dasa aya jin wani irin kuka da ke son zuwar min. Domin idan har na ƙara yin magana, kukan zai zo min kuma da ƙarfi yadda har wani zai iya jin abin da nake faɗa. Ya ce, "Ka yi haƙuri, za a zo a tafi da ku gidan, ni kuma gani a hanya yanzu na baro ya mai zan tafi Difa, amma special ne zan yi." Gyaɗa masa kai kawai na yi, ya kuma cewa, "Ka kwantar da hankalinka, za a zo a tafi da ku kaji." Da ƙyar na iya buɗe bakina na ce, "Allah ya amince." Daga wannan bai kuma ce min wani abu ba, ya kashe wayar na zuba uban tagumi. Aikin banza aikin wofi. Ba dai kin nace sai auren Nijar ba, ai ga auren nan kin yi. Babu abin da ya tsinana miki tun kafin a je ko ina. Cewar yaya kenan da ban yi tsammanin ta ji abin da nake faɗa a cikin wayar ba. Ta ce, "Mutum nawa ne suka bi bayan ki da arziki, amma da yake baki san shi ba kika watsar da su, kika wani nace akan wannan auren asarar." Hassana ce ta yi saurin cewa, "Dan Allah yaya, ki bar mu mu ji da abin da yake damun mu kafin ki fara korafi." Da sauri ta gyara zamanta kamar wadda ke shirin kai wa Hassana bugu ta ce, "Ai ba ƙarya na yi ba, nan da Ismail ya ce yana son aurenta wani irin bambaki ne ban yi ba, amma ta yi kunnen uwar shegu da ni don ta nuna min ban isa da ita ba. Da ta soce min mutunci ma, Alhaji Adam da na bashi har nambar ta kin sauraron sa ta yi, daga ƙarshe ma ta yi blocking ɗinsa. Kamar na ɗora hannu a ka haka nake jin wannan maganganun na yaya daga Ismail har Adam babu wanda na yaudara a cikinsu. Gaba ɗayansu na sanar da su gaskiyar bana son su. Adam abokin mijinta ne, shi kuwa Ismail ƙaninsa ne. Ai yanzu gashi nan kin yi auren Nijar ɗin ko marhabin na kirki ba a yi mana ba, babu 'yan tarbar amarya, bare kuma ma a kai mu gidan amarya. Wallahi idan aka jima ba su zo ba zan kama hanya na koma gida, ai ba rasa matsugunni muka yi ba da za a kawo mu tasha ajiye mu kamar wasu marasa galihu." Ta kuma faɗa har ya ɓaci. Ni dai ban iya buɗe bakina na ce da ita wani abun ba, sai auta ce ma ta yi ƙarfin gwiwar ban baki da ban haƙuri, wanda kamar ma ƙara tunzura yayan ake yi. Sai ƙarin masifa take yi. Sai da ta yi mai isarta da sauran 'yan ɗakin su suna saka baki kafin barci ya yi awon gaba da su gaba ɗayansu. Ni kuwa na ci gaba da karanta wasiƙar jaki har ni ma nawa lokacin barcin ya zo ya yi nasarar awon gaba da ni. Ban san adadin lokacin da na ɗauka ina barci ba, sai bayan na farka na lalubo wayata na ga har ƙarfe 11 na rana. Na kuma ƙara kiran lambar angona, yana ɗagawa na ce, "Babana shiru har yanzu." Ya ce, "Ku yi haƙuri yanzu zai zo." Daga haka ya kashe wayar. Haushi ne ya kuma turnuƙe ni. Haka na miƙe na wanke fuskata na fita bakin Rimbo na samo wa yara abin da za su ci na kawo musu. Sai da aka gama zuba abincin kafin yaya ta ce, "Zo mu ci." Sai na girgiza mata kai, ta ce, "Kya ji da shi dai, idan yunwa ta kama ki kanki kika yi wa." Daga haka suka fara cin abincin. Hassana ce ta matso kusa da ni ta ce, "Ukuti, ki yi haƙuri ki ci abincin nan kin ji?" Girgiza mata kai na yi na ce, "Dan Allah ki je ku ci abincin nan, bana jin yunwa." Haka ta yi nacin har ta haƙura ta fara cin abincin ba don ranta yana so ba. Can sai ga wani ya ƙaraso inda muke yayi mana sallama muka amsa. Ya ce, "Wace ce Zulfa dan Allah?" Na miƙe tsaye na ce, "Ni ce Zulfa."
Allah ya sa dai lafiya. Yayi murmushi ya ce, lafiya ƙalau. Dama an ce na zo na kai ki gidan ne. Na gyaɗa kai na ce mu je to. Yayi gaba, na waigo na ce da siyaya ina zuwa. Na bi bayansa muka fito daga gidan bus ɗin. Ya ce ki yi haƙuri da halin da zaki tarar da gidan, sai a hankali. Na so a gyara kafin ki zo, amma abin ya ci tura. Ni dai ba ni da bakin magana har muka ƙarasa gidan, don ba wani nisa ne da shi da garin Boba. Shigar mu cikin gidan na fara bin sa da kallo. Tsakar gidan zai iya kai a gina wani gidan a cikinsa har guda biyu ma idan ana da buƙata. Haka muka shiga cikin ɗakin, ginin ƙasa ne, ɗakuna biyu. Sai falo wanda ba shi da wani girma domin da wuya set ɗin kujeru su shiga cikinsa gaba ɗaya. Dauɗa, ƙasa da ƙura ga uban yanar tautau duk a cikin gidan, don wasu samari ne suke kwana a cikin gidan. Sai da na gama yi wa gidan kallon tsaf kafin na ce, bari na je na taho da ‘yan uwana. Ya gyaɗa min kai har na kai bakin ƙofa sai ya ce, zan koma bakin aikina, bari na saka miki namba ta don kar a je kina da wata buƙata kuma baki san inda zaki same ni ba. Ya saka min lambar sa muka yi sallama ya tafi. Ni ma na fito na koma gidan bus ɗin, na kira ƴan uwana muka kuma samun wata motar ya ɗauki kayana. Har da wanda sai da motocin baya suka iso aka kawo min su, kamar yadda Rumban Tasawa suka yi min alƙawari. Muna shigowa gidan na ciro tabarma na shimfiɗa musu suka zauna, na shiga neman tsintsiya domin na fara sharar ɗakin, amma babu a cikin kayan, sai dole na leƙa ƙofar gida na siyo kafin na dawo cikin gidan. Su yaye suna zaune, na shiga ɗaki na fara sharar. Sai Hassana da Auta suka shigo suka kama min, muka ci gaba da sharar wadda har bayan la'asar ba mu gama ba, sai bayan mun gama ne muka yi wanka kafin na fita na nemo musu abin da za su ci. Da ƙyar na daure na ci abincin wannan karan. Angona kuwa tun wayar da muka yi da safe ba mu sake yin wata magana da shi ba. Ko da dare ya yi, kwana muka yi a cikin ɗakin muna yin saukar Alƙur'ani mai girma, domin wani abin mamaki tun bayan da muka tunkaro gidan gabana yake faɗuwa, kuma dama haka ne idan dai wani mummunan abu zai faru da kai, rauhanan da suke kanka za su riƙa yin motsi. Amma da ƙarfin addu'a da ikon Allah sai komai ya zo ya wuce kamar ba a yi ba. Cikin dare bayan mun gama saukar Alƙur'anin, aljanun da ke gidan suka riƙa ƙoƙarin shigowa cikin ɗakin domin ƙofar ɗakin ce ta riƙa ƙara tana girgiza, ana ta ƙoƙarin buɗe ta amma abin ya ci tura saboda tsantsar tasirin ayar Allah. Ban wani damu ba domin na san ko shugaban aljanun da kansa ne ya zo a daidai wannan lokacin ba zai samu damar shigowa cikin wannan ɗaki ba. Washe gari bayan rana ta fito na kira wannan mutumin na jiya. Bayan ya zo gidan na saka hijabi na na fita bakin ƙofa muka gaisa. Na ce dama don Allah ina so a samo min wanda zai yi min fenti a ɗakin ne da kuma 'yan gyare-gyaren da ba a rasa ba. Ya ce to shikenan babu damuwa, yanzu zan kira shi, zuwa anjima zai zo. Muka yi sallama, a lokacin babu ko sisi a hannuna. Duk wasu kuɗi da na fito da su daga Najeriya da na canja ya ƙare, ga kuma baƙin da na kawo ba su yi karin kumallo ba. Sai na kira ango, bayan ya ɗaga na ce babana barka da safiya. Ya amsa gaisuwar kafin na ɗora da faɗin an bar mu shiru babu labari, ga kuma yunwa ga yara. Sai cewa yayi a Maraɗi na kwana, zan shigo zuwa anjima, yanzu haka na kusa shigowa, bari na saka a kawo miki wani abu sai a siyo abincin. Sai kawai ya kashe kiran. Tsayawa na yi a wajen ina tunanin mafita domin ina jin nauyin komawa cikin ɗakin gudun kar yaya ta fara balbale ni da masifa. Sai kawai na ji sallama. Wani mutum ne ya gaishe ni ya miƙo min jaka 5 ya ce gashi yallaɓai ya ce a kawo. Na karɓa na yi godiya na kuma kiran wayarsa amma bai ɗaga ba. Sai kawai na yanke shawarar fita na nemo mana abin sakawa a bakin salati. Na fita na siyo yogurt da biredi na dawo na ajiye musu, nan suka ci suka ƙoshi. Tunda dai mun sada ki da gidanki, mu kam yanzu za mu koma gida. Gabana ne ya faɗi, na ji kamar duniya ta tana juya min, jin abin da yayi ta faɗa, na riga da na san tarbiyyar da aka yi mana ba ma yin ja-in ja da ita. Kuma faɗar za su tafin kamar har da Sasana da Auta ne, kamar wanda zan yi kuka na ce, haba yaya, don Allah ku yi haƙuri mana, ku zauna ko kafet ɗin nan ne mu shimfiɗa, kar ku tafi ku ƙyale ni da wannan uban aikin. Kamar wanda nake magana da dutse bata ko tanka min ba, bare kuma na saka ran za ta amince da abin da na faɗa ɗin. Gefe na koma na rafka uban tagumi, na ma rasa abin da yake min daɗi. Sai ga sallamar ango tare da wani abokinsa. Kai na ɗaga na ƙare masa kallo, sanye yake da baƙar sut da farar riga a ciki, sosai kayan suka yi masa kyau, ya saka wani glass mai ɗaukar ido. Duk wani ɓacin rai da nake ciki da damuwa sai na ji kamar an yaye min su a iya kallonsa da na yi. Nan suka shiga gaisawa da ‘yan uwana kafin ya nufi cikin ɗaki. Na bi bayansa, ina shiga ya rungume ni tare da sauƙi ajiyar zuciya. Ya ce, baby, Allah ya cika min burina.
Ban samu damar amsa masa ba, sai ajiyar zuciya da nake saukewa, ina jin wani bakon al'amari yana ziyarta ta. Kin ga komai ya wuce ko? Ya kuma ƙara yi min tambayar bayan ya gama waccan maganar ban amsa masa ba. Haka ne, ai dama komai lokaci gare shi. Sai ya saki murmushi, ya ce za mu kasance cikin farin ciki. Ya kuma faɗa, na amsa da Allah ya amince, ya kuma tabbatar mana da alkhairi. Sai lokacin ne ya sake ni daga riƙon da ya yi min, ya ciro jaka 30 ya miƙo min. Na ce na menene wannan? Ya ce kuɗin mai mota ne da kika bayar. Na saka hannu biyu na karɓa. Ya kuma ciro wata jaka 10 ya miƙa min ya ce akwai bus da za ta tashi ƙarfe 12:30, su je za a kai su Tasawa, idan ya so daga can sai su yi kuɗin mota da wannan. Na karɓa na ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, mun gode sosai. Sai ya yi murmushi ya ce ni zan tafi. Addu'a na yi masa tare da fatan alkhairi. Kafin ya fito daga ɗakin suka shiga yin barkwanci tare da 'yan uwana. Sun ɗauki lokaci suna hira kafin ya yi mana sallama ya tafi da abokin nasa. Garin tuwo na ciro a cikin kayan da muka zo da su. Muka tuƙa tuwo muka ci muka ƙoshi kafin ƙarfe 12:30 ta yi, kamar yadda ya faɗa ɗin muka fito na yi musu rakiya zuwa gidan bus. Hassana ce ta rungume ni a jikinta a lokacin da na zo yi mata sallama, a cikin kunne na ta raɗa mun. Ukti, rayuwa kuma haka ta yi da ke? Na gyaɗa kai ban iya cewa komai ba. Ta ce babban tashin hankalin ma da ba iya mu kaɗai muka fuskanci halin da kike ciki ba Ukti. Ga 'yan uba. Na girgiza kai ban ce komai ba har lokacin. Ta ce amma dai ki dage da addu'a kin ji? Dan Allah kaɗai ya san abin da ya ɓoye a cikin wannan auren naki Ukti. Na yi murmushi na saka hannu na share mata hawaye, na ce kar ki damu, Allah ya fi mu sanin abin da ya saka yayi hakan, ko ma dai menene insha Allahu alkhairi ne. Sai ta yi murmushi ita ma ganin ƙwarin gwiwa akan fuskata. Ta ce gashi za mu tafi mu barki da aiki. Na amsa da faɗin aikin sanni sarai akan aiki bana wasa. Sai ta yi dariya ta ce na sani sarai, amma ai ita amarya da hutu aka santa ba wai da aiki ba. Ni ma dariya ne na ce ke dai kawai mu yi fatan rai da lafiya. Ba dai na tare ba, ai zance ya ƙare, a hankali zan yi dukkan abin da ya dace. Nan muka yi sallama, ina gani akan idanuna bus ɗinsu ya ɗaga daga nan tashar Zindar. Na share ƙwallar kewa da rashin ‘yan uwana da zan yi, na juya na koma gidana, inda Allah kaɗai ya san irin nau'in ƙaddarar da ya tsara a cikinsa. Ko ni kaina a halin yanzu ban isa na ce farin ciki ko baƙin ciki wane ne zai yi tasiri a cikin rayuwar aure na a wannan gida ba, inda babu dangin iya bare kuma na baba. Ban san kowa ba kuma ban san komai ba a wannan sabuwar rayuwar da na tsinci kaina a ciki. Mijina shi kaɗai ne bangona. Da ido nake bin ɗakin da kallo, ina tunanin ta ina zan fara da wannan uban aiki wanda yake gabana. Ina cikin zaman tagumi mutumin ɗazu ya yi sallama. Na fito muka gaisa tare da wani mutumin yake ya ce wanda zai yi miki fentin ne na kawo, ya faɗa yana nuna min mutumin da ke gefensa. Na gaishe shi kafin suka shiga ɗakin ya fara aikinsa, ni kuwa na shimfiɗa tabarma na zauna ina jiran su ƙare. Sai bayan sun gama za su tafi ne na ciro kuɗinsa na bashi na ce na gode sosai baba, sannu da ƙoƙarin ɗawainiya da ni. Ya yi murmushi ya amsa min da babu komai ‘yata, ai yi wa kai ne. Suka juya da niyyar tafiya sai na yanke shawarar rage nauyin bakina na ce baba, don Allah ko a cikin iyalanku ko akwai wanda zai taimaka min na yi gyaran ɗakin nan, ‘yan uwana sun tafi ba mu gyara ba. Amsar da ya bani ita ta saka na sauke ajiyar zuciya, ina jin sauƙi a cikin raina. Ya ce zan aiko miki da ‘yata yanzu sai ta kama miki ko? Na kiɗa kai ya juya ya tafi. Bakina bai gushe da yi masa addu'a ba domin dai tsohon arziki ne. Ɗakina na koma na ƙara share shi domin abin fentin da ya zuba a cikin ɗakin. Ina ƙoƙarin shimfiɗa ledar tsakar ɗakin sai ga sallamar wata matashiyar budurwa. Na amsa mata ina murmushi. Ta ce babana ne ya ce na zo na kama miki aiki. Na ƙara washe haƙora sai ka ce gonar auduga. Bismillah shigo ciki mana. Haka muka saka aikin a gaba, muka shimfiɗa ledar, muka buga labule, muka sako kujeru. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga ɗakin ya zama ɗakin amarya, sai ƙamshi yake yi. Nan ta yi min sallama ta tafi, ina ta godiya. Na ce don Allah gobe ki dawo kin ji? Ta gyaɗa kai ta yi min sallama, na ba ta jaka na ce ga wannan kaɗan ne ki yi haƙuri kin ji, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Bayan ta tafi na zauna na yi tagumi domin gidan babu wuta babu ruwa, sai yanzu ne da na buƙaci ruwan ne na fahimci babu, domin lokacin da muka zo mun tarar da wani jarka mai ruwa. To da shi muka yi amfani, sai yanzu da ya ƙare na buƙace shi sai na fahimci babu ruwa. Famfon da ke gidan baya zuwa ko kaɗan. Hannu na ɗaura a ka kamar wadda zan yi kuka. Na rasa me ma zan yi, ihu ko kuka, na rasa ta ina zan fara.
Sai na ɗauki jarkar ruwan na fito na shiga gidan makwabta na rabka sallama. Wata mata ce ta amsa min. Na ce, don Allah baiwar Allah, ruwa nake son na ɗauka idan babu damuwa. Ta yi min murmushi kafin ta ce, ga famfo can, je ki ɗauka mana. Na nufi famfo na saka jarkar, ina jiran ta cika, hawaye suna zubo min, na saka hannuna na share su. Sai bayan da jarkar ta cika, na rufe ta da murfinta, na ɗauka da niyyar tafiya ina mata godiya, sai ta shiga girgiza kai ta ce, haba don Allah, menene kuma kyautar ruwa? Ai ba komai, kar ki damu, duk lokacin da zaki yi buƙata ki zo ki ɗauka, babu damuwa. Na ce, to insha Allah zan riƙa zuwa ɗin har sai kun gaji da ni. Dariya ta yi ta ce, babu abin da zai sa mu gaji, bari na kira yaro ya kai miki ruwan idan baki da nisa. Nan ta shiga kwala wa yaron ta matashi kira. Abdul, zo ka kai wa tanti ruwa. Ya fito ya gaishe ni, na amsa. Kafin ya ɗauki ruwan na yi gaba, yana bi na a baya har muka iso gida. Ruwan na ɗiba na shiga wanka, ko abinci ban nema ba, kasancewar a lokacin dare yayi tuntuni. Na yi alwala na yi salloli na, na zuba tagumi don cajin wayata ma ya ɗauke. A nan kan dadduma bacci ya awon gaba da ni, ban farka ba sai ƙarfe 3 dare. Kasancewar na riga da na saba, duk sanyi duk zafi, ko da period nake yi, da ƙarfe 3 dare yayi to fa barci zai ƙaurace wa idanuna, domin na san wannan babban lokaci ne da bawa zai kai wa Ubangiji kuka, kuma Allah ya biya masa buƙata. Babu wani shamaki tsakaninka da mahalicci wanda ya fi mu sanin dalilin wanzar da mu da yayi a cikin wannan duniya. Alwala na ɗauro duk da duhun da ya mamaye ɗakin, domin ko fitilar hannu ba ni da ita a wannan lokacin, ga kuma waya babu caji, bare ta zamar min fitila abin haskawa. Bayan na gama alwala na duƙufa da yin nafila, ina yi ina kaiwa Allah kukana tare da roƙon juriya da jarumtar zamana a wannan gidan. Ina nan zaune har aka yi sallar asubahi, na kuma fita tsakar gida, na sake yin alwala, na dawo na tada sallah, na yi na gama azkar ɗina kafin barci ya ɗauke ni. Ban farka ba sai da rana ta yi, don har ƙarfe 11 ta yi ma. Sai a lokacin ne ma na tuna da wani power bank da ya taɓa bani lokacin da muka haɗu da shi a mota. Power bank ɗin na ɗauko, ga mamaki na sai na ga yanka ɗaya ne ya yi masa saura, sai kawai na saka wayar. Na samu ta ɗan ɗauka na kunna ta gudun kar ya kira ya ji ta a kashe. Ina nan zaune har na gama sallar azahar bai kira ba. Dole na sanya hijabi na na fita neman kati. Na saka kati na dawo gidan na kira shi. Baba na barka da rana. Na faɗa bayan ya amsa sallamar. Barka dai, me ya faru? Wani bambara kwai na ji wannan tambayar, amma sai na daure na ce, na ji shiru ne kuma kun bar baƙuwa, gashi kuma ban san kowa ba. Idan dai wannan ne ka kwantar da hankalinka, muna hanya zan shigo zuwa anjima. Na ce Allah ya kawo ku lafiya, Allah ya tsare hanya. Muka yi sallama na kashe wayar, na ci gaba da zaman jiran ango wanda bai ƙaraso gidan ba sai ƙarfe 8:30 na dare. Yana shigowa ya yi sallama ya ajiye rigarsa akan kujera. Na ce sannu da zuwa, ya zauna akan kujera yana furta yauwa ya kake. Ban tsaya amsa gaisuwar ba, na miƙe na ɗebo masa ruwa, na tsugunna kusa da ƙafafunsa na tsiyaya masa, na miƙa masa. Yana gama shan ruwan sai ya miƙe ya shiga ɗaki. Kira na yayi, na amsa masa, sai ya ce shigo ciki mana. Ina shiga sai kawai ya rungume ni a jikinsa. Bai tsaya wani ɓata lokaci ba, bare kuma aika ɗan aiken da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wasiya da turawa kafin kasancewa da juna. A wannan ranar dai da ni da Ibrahim Khalil muka zama abu guda. Bayan ya gyara jikinsa, ni ma na shiga na gyara nawa. Ina shigowa cikin ɗakin na tarar da shi a tsaye. A lokacin ƙarfe 9:30, awa ɗaya kenan da zuwansa. Sai ya ce tafiya zan yi yanzu, an kira ni ne ana jira na. Na gyaɗa kai na ce gashi gidan babu ruwa. Bai tsaya wata wata ba ya ce a ina kika samo wanda muka yi amfani da shi yanzu? Na amsa masa a makwabta na ɗauko. To ki ci gaba da zuwa can kina karɓa. Shine amsar da ya bani. Ban kuma sare ba na ce to babu damuwa, amma dai gashi babu wuta a gidan ko ba ni da fitila. Nan ma dai amsar da ya bani sai da na gwammace ina ma ban yi tambayar ba. Ki yi amfani da fitilar wayarki. Yana gama faɗa ya sanya hannu a aljihu, ya ɗauko jaka 5 ya miƙa min, ya ce ga wannan ki sayi kayan miya kafin na dawo. Na saka hannu na karɓa na ce Allah ya ƙara arziki. Ko amin bai ce ba, ya ce min to ni zan tafi. Na kama hannunsa muka isa har gab da ƙofar gida na ce Allah ya tsare hanya, Allah ya kai ku cikin aminci ya dawo da ku lafiya. Ya yi murmushi ya ce amin na gode. Ya juya ya fice daga gidan. Na yi bismillah na saka sakata na rufe gidan. Ban ko motsa daga inda nake ba, wani marayan kuka ya ƙwace min. Na jingina da ƙofar gidana ina mai fashewa da kukan. Da ƙyar na iya buɗe bakina na ce ya Ubangijin Annabi Musa da Harun, Allah ka fi ni sanin dalilin haɗuwata da wannan murɗaɗɗen mutumin. Ka fi ni sanin dalilin da ya sa ka raba ni da dukkan wani mai sona, mai ƙaunar farin ciki na. Ka haɗa ni da wannan mutumin. Allah ba zan gaza ba kuma ba zan yi butulci.
A gare ka ba. Zan kasance mai juriya ko don samun rahama da jin kanka a gare ni. Ganin dai kuka na ba mafita ba ne, sai kawai na bar ƙofar gidan, na ɗauro alwala, na rufe ƙofar ɗakina, na kwanta akan kafet. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.